Sojojin Najeriya sun kashe wasu mutane biyu da ake zargin mambobin ƙungiyar ta'addanci ta Lakurawa ne a jihar Sokoto. Dakarun sojojin sun kashe 'yan ta'addan ne a ranar Asabar 23 ga watan Agustan shekara ta 2025 a ƙauyen Mano, ƙaramar hukumar Tangaza. An rawaito cewa 'yan ta'addan sun je sayen kayan abinci kafin sojoji su yi musu kwanton ɓauna. Jami'in rundunar sojojin da ke kula da Tangaza, Manjo Chukwuma, ya tabbatar da wannan farmaki. Sannan ya ce sojojinmu sun tare 'yan ta'addan a kasuwa, bayan ɗan musayar wuta sun kashe mutum biyu daga cikinmu, muka ƙwato bindigogi uku da babura guda biyar. Sauran sun gudu cikin daji da kuma dakarunmu na sojoji na ci gaba da bin su, inji Manjo Chukwuma. Wani ganau ya bayyana cewa aikin gaggawa da sojoji suka yi ya kawo sauƙin zuciya ga mazauna yankin. Sannan ya ce mun gansu suna ƙoƙarin sayen kayan abinci lokacin da sojoji suka iso. Bayan harbe-harbe mun ga mutane guda biyu cikinsu sun faɗi matattu. Wannan ya ba mu ɗan ƙwarin gwiwa saboda mun sha wahala a hannunsu. Sannan al'ummomin kan iyaka na Tangaza, Gudu da kuma Argungu a jihar Kebbi sun daɗe suna fama da hare-haren Lakurawa waɗanda ake amfani da iyaka da jamhuriyar Nijar wajen shigowa. Sannan wani dattijo a yankin, Alhaji Umar Bello, ya bayyana lamarin a matsayin abin ƙarfafa gwiwa. Sannan ya ce waɗannan 'yan ta'addan suna shigowa su fita yadda suka ga dama, suna kashe jama'armu da satar shanunmu. Sannan ya ce wannan aikin sojoji ya nuna cewa gwamnati tana sauraron mu, muna addu'a su ci gaba da haka har sai sun kawar da su gaba ɗaya. Sai dai mazauna yankin sun roƙi dakarun sojoji da su ci gaba da matsa musu lamba domin samun dawwammamen zaman lafiya a yankin.